Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka ɗan samu hargitsi a tsakanin mutanen jirgin nan bayan da ba a gano shi ba. Wasu suna ganin a koma, wasu suna ganin kawai a ci gaba da tafiya. Daga ƙarshe dai aka sasanta cewa ba za a koma ba. Tun daga dai wannan lokaci aka shiga wani irin yanayi mara daɗi a cikin jirgin, mutane da dama suka ware suka haɗa ƙungiya-ƙungiya. Ana haka ‘'yar ruwa suka fara kawo farmaki, daga nan sai kusan kowa ya manta da abin da ke faruwa ya fara yin taransa. Haka dai suka ci gaba da tafiya a cikin wannan hali tsawon lokaci kafin hare-haren da suke fuskanta daga ‘'yan ruwan su ya ƙasa. A lokacin Shata ya gabato wa Nazara da saƙo daga Fatima. Tana so ta sauka a doron ƙasa ta uku saboda ta binne Zakit. Nazara ya tambayi Shata domin ya tabbatar ya ji abin da ya faɗa daidai. Shata ya gyaɗa kai, eh haka ne. Nazara ya ja dogon numfashi, babu yadda zai iya hana Fatima sauka idan ta ce za ta sauka, amma yadda aka tsara gaba ɗayan jirgin ya ƙarasa doron ƙasa ta biyar sauka tare. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Hakan yana da mahimmanci domin ko da hari aka kawo musu za su kare juna idan suna tare. Kuma Nazara ya san babu yadda za a yi ragowar mutanen jirgin su yadda su sauka a doron ƙasa ta uku bayan ga iyalansu can a gida suna jiran su. Shi ma kansa ba zai iya sauka ba saboda dole sai da shi jirgin zai tafi, sannan kuma ga Nusi ba a gani ba. Ganin Nazara ya yi shiru yana jimami ya sa Shata ya ɗora hannu a kafaɗarsa, kada ka damu, za mu iya kare kanmu. Ka tafi da kowa ka kai shi gida lafiya, za mu yi muku addu'a. Nusi kuma Allah ya bayyana ta. Jin haka Nazara ya murmushi, amma abin da Shata bai fahimta ba shine Nazara yana buƙatar su. Yana buƙatar sa da shi da Ahmad a cikin jirgin. Saukar Ahmad za ta rage wa jirgin gudu, a yanda shi kuma Shata yake taimakawa wajen kaɗe 'yan ruwa wanda suke kawo masa hari. Bayan tsawon lokaci, Nazara ya ja numfashi a hankali sannan ya dube shi ya ce, ba komai, za ku iya sauka idan an zo doron ƙasa ta uku. Da wannan walwalar jirgin ta ƙara yin ƙasa, a Fatima kuwa da Shata da Ahmad suka yi wa Zakid wanka, suka yi masa sutura, ragowar mutanen jirgin suna kallon su daga nesa. Wasu su tausaya musu, wasu kuma su harare su. Haka da aka ƙara so doron ƙasa ta uku, Nazara ya tsayar da jirgin, Fatima ta ɗauko gawar Zakid nan naɗe cikin riga a kanta. ‘Yan mintuna da suka wuce babu yadda Ahmad da Shata ba su yi da ita ba akan ta rabu da su su ɗaukan mata gawar, amma ta ƙi. Haka suka tako zuwa bakin jirgin suka yi sallama da kowa cikin aminci. Ahmad da Shata suka yi tsalle suka sauka kan doron ƙasa ta uku. Fatima ta tsaya a bakin jirgin, kafa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Ahmad suka juya suka kalle ta cikin mamakin me yasa bata taho ba. Ba tare da cewa komai ba, Fatima ta juya ta kalli mutanen jirgin sannan ta durƙusa akan gwiwoyinta. Nazara ya ajiye zuciya tare da miƙa hannu kamar zai riƙe ta. Ya san Wilberforce ba sa durƙusa wani ba, kuma da kunya a ce dattijuwa ma kamar Fatima wadda babu wanda bata haifa ba a cikin jirgin tana durƙusa musu. Sai dai kafin Nazara ya wani abu tuni gwiwoyin Fatima sun je ƙasa. Na gode, in ji Fatima idanunta a rufe. Na gode da kuka baro gida kuka zo saboda ni. Na gode sosai da sosai. Allah ya yi muku albarka. Zan so na ƙarasa har gidajenku na yi wa iyalinku godiya, amma mahaifina ya bar min wasiya akan na tabbata na binne shi a ƙauyenmu. Dole zan sauka a nan na binne shi. Bayan nan zan biyo ku daular Micro Noma da na yi muku godiya, sannan na ci gaba da rayuwa a nan domin kuma na kare ku. Sannan na ci gaba da rayuwa a nan sannan kuma domin na kare ku. Ni Fatima Wilberforce na yi muku alƙawarin zan sadaukar da ragowar rayuwata saboda taimakon Micro Nomada. Jin haka sai kuma zuciyar dukkan mutanen da ke jirgin ta yi sanyi suka fara tausaya Fatima. Ko da a ce su ma sun rasa abokai a filin yaƙin da 'yan uwa, amma ba kowa ba ne a cikinsu ya rasa uba. Sannan kuma halin da Fatima take ciki ya bambanta da nasu domin ko a gaban idonta ubanta ya rasu. Hasali ma hira suke yi a lokacin. Allah ya ji kansa, in ji wata mata a cikin jirgin. Jin haka sai kowa ya ɗauka, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya baki haƙurin jurewa. Fatima ta yi musu godiya sannan ta juya ta sauka daga jirgin da ita da Ahmad da Shata suka juya suka tafi. A lokacin in yaya da shi su da sarkin bai da giwa suka sauko daga jirgin suka bi bayan su. Me kuke yi haka? In ji Nazara. Dole na kula da ku har zuwa sanda Nusi za ta dawo. Ku dawo cikin jirgin nan yanzu yanzu.
Don haka sarkin bai ya juya ya dubi Nazara. Kada ka damu Yarima, za mu iya kula da kanmu. Sannan kuma Nusiya ta gaya mana idan ba ta nan to mu bi Ahmad. Da ni salsan mu suna gidan Wilberforce da ke ƙauyen Kano. Dole mu bi Ahmad a kowane lokaci in dai ba Nusi ce take nan ba. Da wannan suka juya suka bi bayan su Ahmad, in ya yana ɗauke da gawar Barilu. Ɗan ƙaramar tawagar suka nausa cikin daji kafin su kule mutanen jirgin suka fara ɗago musu hannu suna yi musu addu'a Allah ya kiyaye. Daga nan jirgin ya ci gaba da tafiya zuwa doron ƙasa ta biyar, wanda zai zamo a saitin sashen Equatorial na huɗu. Ko babu kuma mun rabu da su lafiya, in ji Shata. Ahmad ya gyaɗa kai, ita kuwa Fatima kawai shiru ta yi suka ci gaba da tafiya ba tare da ta ce komai ba. Da tsakiyar dare da talatainin dare suka iso ƙauyen Kanyu. Kai tsaye suka wuce gidan Wilberforce. Ahmad ne ya buɗe ƙofar ya shiga, yana saka kafa ciki ya ga takobi a wuyansa. Ba na ce duk yaron da ya ƙara shigowa sai na yanka shi ba, in ji mai takobi. Ahmad ya yi murmushi, ya san Nusi ta bar mutane su yi gadin gida, saboda haka a take gane me yake faruwa, bai yi ƙoƙarin kaucewa ba. A lokacin ne sarkin bai ya shigo, ko da mutumin da yake ɗauke da takobin ya gan shi sai ya zube a ƙasa ya kwashi gaisuwa. Giwa da Inyaya da shi suka shigo, sannan Fatima ta biyo bayan su ɗauke da Zaki a bayanta. Bajima dukkan mutanen gidan guda 10 har da dattijo Kalman suka fito suka tare su cikin murna. Ganin Fatima ya sa Kalman ya fashe da kukan murna, ya ga asalin uwar gidansa. Nan da nan aka gyara tafki, matafiya suka shiga suka yi wanka suka kuma kimtsa, aka kawo musu abinci amma sai suka ƙi ci. Dole mu fara binne ubanmu, in ji Fatima, da ɗan uwanmu, in ji Inyaya. Ahmad da Shata suka kwashe labarin dukkan abin da ya kasance suka kuma bayyana wa mutanen gida. Kusan kafin su kammala sai da kowa ya zubar da hawaye. Nan da nan aka zagaya bayan gidan aka kuma haƙa kabari domin abin ne Zakit da Barilu. Fatima da Ahmad da Shata suka tsaya a hannun daman kabarin, su kuma ragowar suna tsaye a hannun hagu. Shata ya fito daga raya ya fara rera waƙa irin ta binne mamata. Wilberforce ɗan asali, Wilberforce ɗan gado, Wilberforce jinin Arion, Wilberforce na farkon lokaci, Wilberforce ɗan Wilberforce, Wilberforce jikan Wilberforce, wayyoni na rasa abokin hira, kai cona na rasa abokin faɗa, tir da mutuwa marar kara. Yau ya zan yi da kaina ni ba Wilberforce ba, Wilberforce ɗan asali, Wilberforce ɗan gado, Wilberforce jinin Arion, Wilberforce na farkon lokaci. Da wannan waƙa aka binne Zaki da Wilberforce, kowa yana kuka a wajen, sai dai da dama daga cikin bil'adama ba su san Zaki ya mutu ba, balle ma su san gudunmawar da ya bayar wajen kammala wannan yaƙi. To bari mu koma kimanin awa 3 baya kafin a binne Zaki. A daidai wannan lokaci Zaki ya zo ya kira Ahmad. ‘Yata, in ji Zaki, idan ba za ki damu ba, zan ɗan ara Ahmad minti 2 kacal. Zaki da Ahmad suka nemi guri suka keɓe. Ina so na saka wani aiki, Zaki ya fara bayani. Amma za ka iya cewa ba za ka yi ba, kuma tabbas ba zan jawo shi ba. Ahmad ya kalli kakan nasu cikin kokonto, me yake faruwa kuma? Micro Abbas abokina ne, Zaki da ya ci gaba da magana cikin murya ƙasa-ƙasa. Na san shi sosai tsawon lokaci, ka za ka iya cewa a duk filin yaƙin nan babu wanda ya san shi kamar ni. Na san ƙarfinsa, na kuma san fasaharsa. Ba na tunanin a yanayin da muka bar shi a ciki zai iya kashe Dul'ururu da salsansa da kuma Maruta. Kana nufin ba zai yi nasara ba kenan? In ji Ahmad. Dama abin da yake ta kokonto kenan a ransa. Zakir ya gyaɗa kai. Ba zai yi nasara ba. Idan ma ya yi, akwai Ashura da za su iya sakkowa. Tabbas idan yana so zai iya guduwa ya tsira da ransa, to amma na san shi sani sosai, tabbas ba zai gudu ba. Da a ce ya gudu har gwanda a ce ya mutu. Me kake tunani zai faru bayan ya mutu? Yana mutuwa Dul'ururu da mutanensa za su biyo mu, in ji Ahmad kai tsaye. Zaki da ya murmushi mai ɗaci tare da rantse ido. Wannan haka yake Ahmad. Yana mutuwa za su biyo mu. Kaga duk wancan mutanen da ke kai komo suna murna suna ganin kamar sun tsira, ba su san haka ba. Gani suke yi kamar Micro Abbas dole zai yi nasara sannan ya dawo gida ya same su. Sai dai Kada ka ga laifinsu a yadda suka taso a daular Micro Nomada da kuma yadda aka yi musu tarbiyya a makarantunsu na Micro Nomada, an nuna musu cewa Micro Abbas fa ba zai mutu ba, kuma babu wanda zai iya kashe shi a ban ƙasa. Zaki dai ɗan yi shiru yana tunano da kafin ya girgiza kai. Ahmad, inda Zaki, sun zo sun ceci ‘'yata, kai kuma mahaifiyarka. A yanzu alhakinmu ne mu cece su. Za mu yi hakan ta hanyar tabbatar da cewa sun isa gida ga iyalansu lafiya. Ko ni ko kai, dole wani ya tsaya a nan ya jira zuwan Ururu. Idan sun zo mu tare su, mu hana su bin jirginmu. Idan kuma ba su zo ba har bayan mintuna 30 da tafiyarmu, to shikenan sai mu ma mu tafi. Zaki da ɗan yi shiru yana nazarin fuskar Ahmad domin ya tabbatar ya fuskanci abin da yake nufi kafin ya ci gaba da bayani. Ahmad, ni kakanka ne kuma malaminka. Amma bayan ganin yadda kake sarrafa izza da kuma irin fasahohin da kake amfani da su, tabbas na yadda ka fi ni cancanta ka tare Ururu. Hasali ma har yanzu ban san wace fasaha ka yi amfani da ita wajen ƙwato Fatima ba. Sai dai kawai abin da na kula shi ne ko ma wace fasaha ce ka yi amfani da ita, to fa tana zuƙe maka izza sosai. Ina ganin idan da za ka samu ƙarin izza ta yadda za ka iya amfani da wannan fasaha cikin sauƙi, to za ka iya tare Ururu na ɗan lokaci. Amma yaya kake gani? Kana so ko da Nazara ya zo ya dawo da jirgin, kada na bi ku na jira a nan har sai Ururu sun zo? Ahmad ya tambaye shi don ya tabbatar ya fuskanci yadda abin yake. Zaki dai gyaɗa kai. Na san na fi kowane kaka son kansa a duniya. Hasali ma ni ban cancanci na saka wannan aiki ba. Amma duk da haka ina fatan za ka amince. Ahmad ya yi lissafi a ransa, ya ga tabbas duk abin da Zaki yake faɗa a game da zuwan Ururu haka ne. Idan suka juya baya suka tafi ba tare da sun bar wani a wajen ba, to fa Ururu za su biyo su har cikin Equatorial su kashe su. Dole wani ya zauna. Ahmad bai dami ya zauna ba, amma kuma akwai matsala. Idan Nusi ko mama suka ji zan zauna, to fa ba za su tafi ba, in ji Ahmad. Shi yasa za ka musanya kanka da mutum mutumi ta yadda babu wanda ma zai gano baka nan, in ji Zaki. Ni kuma zan baka dukkan izzata ka ƙara a kan taka. Ina gana a matsayina na ɗan Wilberforce izzata za ta dace da jikinka. Izzata za ta dace da jikinka. Ko babu komai za ta fi duk wata izza da za ka zuƙa ƙarfi. Ahmad ya yi shiru yana tunani. Can dai ya buɗe baki ya ce, fasahar da na yi amfani da ita na ɗauko mama daga hannun Ururu sunanta Aiban shi su babban ƙarni. Tana tsayar da lokaci ta bani dama na yi duk abin da nake so, alhalin kowa yana gama a waje ɗaya. Idan na zuƙi izzarka na yi amfani da wannan fasaha, za ta iya kashe ka har lahira saboda yadda take zuƙar izza da yawa da kuma ƙarfi. Zakin na jin haka ya ɗan haɗe gira cikin tunani. Tsawon lokaci bai ce komai ba kafin ya ja numfashi. Idan na mutu haka Allah ya, in ji Zaki. Wani irin kaka ne ni idan ba zan iya saka rayuwata a layi ba bayan kai na saka ka saka taka a layi? Don haka Ahmad ya dubi kakan nasa yana tuno tsawon shekarun da suka yi da kuma yadda ya fara koya masa dabarun izza da yaƙi. Tabbas baya so kakan nasa ya mutu. Idan san samu ne, to Ahmad ya rayu da su baki ɗaya cikin farin ciki har su tsufa. A lokacin duk su biyan suka yi shiru suna kallon ƙasa cikin tunani. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya buɗe baki ya ce, waye zai kula da mama idan duk mun mutu? Zaki da fashe da wata dariya wadda kana ji ka san akwai ɗaci a ciki. Fatima ta ba ta buƙatar wani ya kula da ita. Kada ka damu da ita. Ka fara damuwa da kanka jikana. Sannan kuma ba na nufin na bari ka mutu, Ahmad. Abin da kawai nake so shine ka ɗan riƙe sa na ɗan lokaci. Da zarar ka ga ba za ka iya ba, sai ka kira Wilberforce Sword Dance ka gudu. Kaga ko da dai za ka rasa ɗan wata ɗaya, ai za ka rayu. Ni kuma idan na mutu, dama can na tsufa. Da ni da abokina Micro Abbas duk mun riga mun ci zamaninmu, mun kuma riga mun gama. Jin haka Ahmad ya kura kakan nasa ido. Tsohon tabbas ya shirya mutuwa. Ahmad yana da aiban shisu, yana da aiban zishi babban ƙarni da kuma Wilberforce Sword Dance. Tabbas babu wanda ya fi dacewa ya tsaya ya tari Ururu sama da shi. A Lokacin Ahmad ya yanke shawara. Zan tsaya, in ji Ahmad. Jin haka, Zaki da ya ajiye zuciya, tuntuni ya san me yake son ya saka Ahmad ya yi, to amma a ransa baya so. Kawai dai ya yi iyakacin lissafinsa ne, ya ga fa babu wata mafita banda Ahmad ɗin. Gwiwa a sanyaye, Zaki da ya miƙe ya juya zai tafi. Ahmad, in ji Zaki. Da duka alamu da ni da kai babu wanda zai san rawar da muka taka a wannan yaƙi. Wataƙila ma za mu mutu a binne mu ba tare da kowa ya san yadda muka mutu ba. Ina fatan mu ƙara haɗuwa. Da wannan Zaki da ya juya ya tafi. Ahmad yana kallon sa har ya ƙule, shi kuma ya zauna a wajen ya fara lissafin abubuwan da yake buƙata. Bayan ya kammala ya koma wajen Fatima suka ci gaba da hira kamar ma babu abin da ya faru. Ba jimawa jirgin Nazara ya ƙaraso, Fatima da Zaki da dukkan wanda ke wajen suka hau jirgi tare da Ahmad suka nufi gida. Sai da abin da ba sani ba shine Ahmad ɗin da suke tare da shi mutum mutumi ne, Ahmad ɗin gaskiya sun bar shi a baya. Ahmad yana zaune a ƙasa yana jiran zuwan Ururu. Minti 10 da tafiyarsu Nazara ya ga wani ɗan ƙaramin kwale-kwale ya fito daga cikin ruwan ya tunkaro shi. Da sauri ya miƙe tsaye domin kuwa ya gane wadda ke cikin kwale-kwalen. Ya kuma gane kwale-kwalen domin da shi suka shiga sashen Ekwatora, da shi da Zaki da Shata. Nusi, Ahmad ya ƙwala mata kira cikin mamaki. Nusi ta taho da gudu bayan ta sauka daga kwale-kwalen. Tana zuwa ta dunƙule hannu ta naushi Ahmad a ciki. Ahmad ya ɗan ja da baya tare da riƙe ciki, ko kaɗan bai yi ƙoƙarin kare kansa ba. Nusi ta ƙara naushinsa, idanunta suna kuka. Da mutuwa za ka yi kai kaɗai ka banni, in ji Nusi tana kuka tana dukansa. Ahmad ya janyo ta ya rungume ta, baya buƙatar ƙarin bayani. Ko da Nusi ta gane mutum mutuminsa ko kuma Zaki ya gaya mata da kansa. Kuma dai yaya ne, a yanzu ta dawo kuma dole duk abin da zai same shi ya same ta. Ba za mu mutu ba, Nusi, in ji Ahmad da ƙarfin zuciya da kafiya irin ta mutanen farko. Za mu rayu mu tafi daga wannan filin yaƙin, sannan kuma mu ci gaba da wani yaƙi. Nusi ta ɗan tsagaita da kukan da take, suka nemi waje suka zauna. Ahmad ya bayyana mata dukkan shirin da yake yi na ƙoƙarinsa wajen tare Ururu. Minti 25 da tafiyar jirgin, Ahmad ya miƙe tsaye nufi bakin ruwa. Ga dukkan alamu duk shirin ma da muke yi a banza, babu wanda zai so. Jin haka, Nusi ta kalli agogon Airet ɗin da ke hannunta. Dama minti 30 zaki da ce su yi, idan babu wanda ya zo sai su tafi. Wataƙila Micro Abbas ya wuce yadda farfesa yake tunani, in ji Nusi. Da sauri suka ɗora kwale-kwalen a kan ruwan, suna jira dai minti 30 ta cika su ma su gudu. Sai dai kuma ba kullum ɗan adam yake samun yadda yake so ba. Minti na 29 har su Ahmad da Nusi sun hau jirgi, sai suka hango ƙura ta turnike daga nesa. A cikin ƙurar suka jiyo yanayin izzar Dul Ururu da salsansa da kuma maruta. Ahmad ya kalli Nusi suka gyaɗa kai cikin dagiya da ƙarfin zuciya suka sauko suka tsaya a bakin ruwa. Daƙiƙa 10 bayan sun hango ƙurar sai su Dul Ururu suka bayyana. Ahmad yana ganin su ya san dukkansu a gajiye suke. Kayan jikinsu sun yi fitu-fitu da ƙura da kuma jini. Wani wajen ma kayan sun yage ana ganin fata a ƙasa. Faɗanku da Micro Abbas bai yi muku daɗi ba ga alama, inda Ahmad cikin tsokana. Maimakon ya ba shi amsa, sai kawai Dul Ururu ya nuna shi da hannu, ku kashe shi. Sannan ya juya wajen Nusi, ita kuma ku kama ta a raye. Jin haka Ahmad ya haɗe kira. Dan mai Dul Ururu zai ce ban da Nusi ko kuma a kama ta a raye? Sai dai kuma Ahmad ba shi da lokacin tsayawa ya yi tunani. To nan zamu da tsaya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Wannan karatu shine karatu na ƙarshe a cikin littafi na biyar daga cikin jerin littattafan Magajin Wilberforce, kuma ba shi da tsayi, za ku iya ɗaukansa kamar wani epilogue, kamar wani tambihi na ƙarshe ko kuma wani conclusion haka. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da Nusi suka gama karɓar wato ƙaddararsu, suka kuma yadda da cewa su ne za su zama masu gadi, za su zama masu kariya ga wancan dubunnan mutane da suka tafi suka tsira ba ma tare da sun san su Ahmad ɗin suna nan suna kare su ba. Ahmad ya kalli Nusi, suka gyaɗa kai cikin dagiya da ƙarfin zuciya suka sauko suka tsaya a bakin ruwa. Daƙiƙa 10 bayan sun hango ƙurar, su Dul'ururu suka bayyana. Ahmad yana ganin su ya san duk a gajiye suke, kayan jikinsu sun yi fitu-fitu da ƙura da kuma jini. Wani wajen ma kayan sun yage ana ganin fata. "Faɗanku da Micro Abbas bai yi muku daɗi ba ga alama," in ji Ahmad cikin tsokana. Maimakon ya bashi amsa, sai kawai Dul'ururu ya nuna shi da hannu, "Ku kashe shi." Sannan ya juya wajen Nusi, "Ita kuma ku kama ta a raye." Ahmad ya haɗe ƙirjin Dul'ururu ya ce banda Nusi, amma ba shi da lokacin tsayawa tunani. A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Tuni Diwani da Binani da Kijinu suka haɗa hannu guri guda, irin mashin da suka kashe Micro Abbas da shi ya bayyana. Sai dai wannan mashin yana bayyana ya fara narkewa cikin ƙanƙanin lokaci ya rarrabu zuwa dunƙule-dunƙulen ƙarafa wanda suka yi kan Ahmad. Ahmad ya san ko da ya buɗe duniyar Nagarinki ya kare kansa ba zai tsira ba. Idan kuma ya ce zai dage ya kare kansa da Nagarinki, to kuwa lalle zai ba Dul'ururu dama ya zagayo ta bayansa ya same shi. Bayan amfani da Nagarinki a faɗansa da sarkin Jinzidal Iluru, ya tabbatar ba za ta yi aiki a kan Dul'ururu ba. Abu guda ɗaya da zai ɗan taimake shi shine baya buƙatar ya ringa faɗa yana kuma ƙoƙarin kare Nusi, tunda dai Ururu a raye suke son su kama ta. Ahmad ya duba lokaci, tuni minti 30 ɗin da suka alkawarta da kakansa Zaki ta cika, saboda haka yanke shawara. Ai ban zai shi babban ƙarni. Da Lasimin yana barin bakinsa kuma ya tsaya cak, dunkule dunkulen narkakken karfen da ke tunkaro shi ya tsaya cak akan iska. Nusi ta tsaya cak a daidai sanda take tafa hannu za ta kira nata da Lasima. Dul'ururu ya kame akan hanyarsa da yake ƙoƙari ya zagayo ta bayan Ahmad. Su Diwani da Binani da Kijinu duk suna tsaye a inda suke ba sa motsi. Bai san daƙiƙa nawa yake da ita ba. Bai san daƙiƙa nawa yake da ita ba kafin fasahar ta ƙare kuma ya dawo daidai, saboda dai da izzar zaki da yake amfani. Kafin su rabu sun haɗa zaren izzarsu ta yadda duk izzar da Ahmad yake buƙata to ta jikin zaki da zai zuƙe ta. Idan ta zaki ta ƙare to a sannan Ahmad zai fara amfani da tasa izza. Sai dai Ahmad ya san ko da izzar dattijan ta ninka tasa ba zai wuce daƙiƙa 10 ba. Saboda haka da sauri ya tafi kan Dul'ururu ya tsaya a gabansa. "Fasahar rana," in ji Ahmad. Dalasimin yana fita daga bakinsa, idonsa na dama da ke rufe ya buɗe, babu komai a ciki sai haske da hoton rana. Hoton ranar ya fito daga cikin idon yadda ke Dul'ururu a ƙirji. A take jini ya fara zuba daga idanun Dul'ururu. Gashin kansa ya koma fari fat, ya yi farfara a take a wajen. Sandar da ke hannunsa ta faɗi ƙasa domin ba zai iya riƙe ta ba. Saif Albarzak. A lokaci guda idanun Ahmad na dama suka yi haske, Saif Albarzak ta bayyana a bayan su Diwani, kawai walƙiyar takobin ce ta yi sama. Ahmad ya kira kaban Shisu ya dawo wurin da Nusi take tsaye ya rungume ta. A lokacin fasahar aiban zai shi ƙarni babban ƙarni ta ƙare. Diwani da Binani da Kijinu suka zube a ƙasa cikin jini ba tare da ma sun san yadda aka yi aka yanka su ba. Shi kuma Dul'ururu yana tsaye kansa ya yi bari bat yana kallon Ahmad. Maruta yana gefe amma mamaki ya hana shi motsi. Nusi bata ga komai ba, kawai sai gani ta yi salsan sun faɗi ƙasa. Kandil Ururu kuma ya koma fari, sannan kuma Ahmad yana rungume da ita. Ta san yanzu ba lokacin bayani ba ne, saboda haka ta fara lissafa fasahar da ya kamata ta yi amfani da ita ta ƙarasa Dul'ururu. Sai dai Ahmad ba shi da niyyar ci gaba da faɗan domin tuni ƙarfinsa ya zo ƙarshe, kuma ya san tabbas ya yi musu illar da ba za su iya bin jirgin su Zakid ba. Saboda haka ya kira fasahar tserewa, Wilberforcean Sword Dance. Nan take jikinsa da na Nusi ya yi hatsa-hatsa suka ɓace. A can kan doron ƙasa ta farko kuma wani abin mamaki ne yake faruwa. A daidai bakin babbar kurkukun garin Tofil wanda ke unguwar Kuwa, wasu gungun masu baƙaƙen ido ne suke zanga-zanga. Babu abin da kake ji sai kalmomi irin su Mutuwa ta tabbata ga Wilberforce, in ji jagoran zanga-zangar. Mutanen da ke bayansa kuma sai su amsa, mutuwa ta tabbata ga Wilberforce, mutuwa ta tabbata ga Wilberforce, mutuwa ta tabbata ga Wilberforce. Suna faɗa suna ƙara ɗaga murya ta yadda har na cikin kurkukun sai sun jiyo su. A can cikin kurkukun kuma, a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan kurkukun, wata mace ce a cikin ankokin Blackstone. Yarima Dumaƙisi yana zaune a bakin ƙullalliyar ƙofar ɗakin yana karanta wata jarida mai ɗauke da wani hoto a kai. Idan ka lura sosai za ka fuskanci hoton tafiya yake yi da kansa ba ma tare da wani ya taɓa shi ba. Abijan, in ji Yarima. Ga dukkan alamu mu muka yi nasara a wannan yaƙi. Mun kashe waliyin da ya ɗaura auren babarki Fatima, Micro Abbas. Mun kuma kashe sama da rabi, sama da ma 2/3 rundunarsa. Sauran sun gudu da ƙafarsu. Ƙaninki Ahmad ya gudu, Fatima ma ta gudu, amma kuma kama su ba zai yi wahala ba. Abijan ta ɗago kai a hankali ta dube shi. Fuskarta ta yi baƙi ƙirin saboda daɗewa a ɗaure. Amma duk da haka idan ka lura za ka ga akwai walwala da kuma ƙarfin zuciya a tattare da ita, duk kuwa da cewa izzarta ta yi ƙasa matuƙa saboda ƙarfen da ke jikinta. Ina Dul Ururin, in ji Abijan. Ya aka yi basu suka gudu? Kada ka ce min an ƙara kashe wani daga cikin Ashura. Muryar da akwai kaushi da isa a ciki, a kan fuskarta kuma akwai murmushi. Kana gani ka san ɗaurin shekara 1000 bai saka ta sadu da ba ko kaɗan. Kaga bayan kashe Uzunu, na ji labari kun koma Tasu'a. Idan aka kashe Dul Ururu, ban san me za ku koma ba. Wataƙila ana tafi ana tafi, me ta kashe ku har sai kun dawo saura kai kaɗai. Yarima Dumaƙis ya dunƙule hannu yana kallonta yana cizon baki. Tsawon da ke bai ce komai ba kafin ya miƙe ya jifa da jaridar da ke hannunsa ya kuma juya ya fice daga cikin kurkuku. Yana fitowa waje ya tashi sama ya tafi ƙofar Echigan da za ta kai shi har doron ƙasa ta biyu domin ya ga abin da yake faruwa da idonsa. Gaba ɗaya da barinsa kurkukun da zuwansa inda su Dul Ururu suke bai ɗauki minti 30 ba, wanda idan ka lissafa tafiya ce ta sama da shekaru 50,000 a kan ingarman doki. Yana zuwa ya tarar da Dul Ururu a tsaye a kame, babu abin da yake motsi sai idonsa, salasansa suna zuba a cikin jini. Ka duba irin halin ƙasƙancin da kake ciki ɗan uwa, in ji Dumaƙisu yana kallon Dul Ururu. Yanzu wa ya san adadin daɗewar da za ka yi a haka kafin ka dawo daidai? Ya ja numfashi sannan ya juya baya kamar ya gaji da kallonsa a haka. Maruta, a kawo ma'aikata su gina gida a wajen nan, ba na so koya ga ɗan uwana a haka. An gama ranka ya daɗe, in ji Maruta. A ransa yana cewa ba Dul Ururu ne na farko da aka fara yi wa irin hakan ba. Me kace? In ji Dumaƙisu, bakinsa yana kumfa. Ban yi magana ba, in ji Maruta. Kwata-kwata ya manta Dumaƙisu yana jin abin da ke ran mutane ko da ko ba su furta ba. To, daga nan bari mu koma can baya, shekaru da dama da suka gabata, a can wani zamani, a wani lambu mai yawan kayan alatu da fure masu launuka daban-daban da kuma ruwa mai kwaranya fariƙal. Wasu samari ne guda biyu suna zaune suna shan fura a bakin wata ƙorama. Idan ka lura, za ka ga wannan samari ba wasu ba ne illa Farfesa Zakid da kuma Sarki Micro Abbas. Me zai hana ka ba wa ɗana na Jinanu auren ‘yarka Fatima? In ji Micro Abbas. Zan haka Zakid ya fashe da dariya, ha ha ha, Abbasu Abbasu, kullum dai ba a raba ka da wasa. Har yaushe aka haifi Fatima da za a fara zancen aurenta? Sai dai saɓanin yadda Zakid yake dariya, babu wani alamar wasa a fuskar Micro Abbas. Amma ka san ni ina da fasaha samar da abubuwa. Abin da kawai na rasa shine izza. Idan na Jinani ya gado ni, kai kuma Fatima ta gado fasahar sarrafa izza irin taka, kaga za su haifi yara masu jinin Micro da Wilberforce kenan. Za su iya cin hatta doron ƙasa ta farko da yaƙi. Dan haka Zakid ya haɗe kira. Da gaske kake fa ko? Micro Abbas ya gyaɗa kai, tabbas da gaske ki. Hasali ma bai taɓa faɗar wata magana da gaske kamar wannan ba. Zakid ya ja dogon numfashi. Daga nan dai suka ci gaba da shan fura, amma dai har suka gama Zakid bai ba wa Micro Abbas amsa ba. Ganin haka ya sa Micro Abbas bai ƙara yi masa maganar ba.
Zakid bai san me dalili ba, amma a lokacin da zai mutu, a daidai lokacin da Ahmad ya gama zuƙe izzarsa, babu abin da yake tunawa sai wannan rana da suka yi wannan tattaunawa da abokinsa Micro Abbas, wanda shi ma ya riga shi gidan gaskiya 'yan mintuna da suka gabata. Gashi a yau dukkaninsu sun riga sun koma ga Allah, sun kuma ba 'ya'yan nasu, sun kuma ba wannan duniya a hannun 'ya'yan nasu. Babu wanda ya san menene zai faru a nan gaba sai mahalicci. To anan muka zo ƙarshen littafi na biyar na jerin littattafan Magajin Wilberforce. Ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake gode wa Allah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya bani damar kammala wannan littafi. Allah ya bani ikon ci gaba, amin summa amin. Amma dai tabbas za mu tafi hutu, wanda kuma ba zan ƙayyade shi ba har yanzu. Kawai ya danganta da yanayin yadda abubuwa suka tafi kafin mu dawo ci gaba da littafi na gaba. Ba da insha Allah yadda muka faro, muna tafiya a hankali a hankali tun daga 2017 muke yi, kuma yadda ɗin muke yi ba da yawa ba haka muke yi, amma kuma dai ba mu taɓa dainawa ba. Ko mun tafi hutu kuma ko mun yawansa za mu dawo. To wannan ɗin ma dai za mu dawo insha Allahu. A ci gaba da sauraron mu, ko da mun daɗe za mu dawo. A kuma ci gaba da sauraron tashar Magajin Wilberforce da ke kafar YouTube. Bisalam.